Eh, an yi hira da wani ɗan fim, ku saurara ku ji. An yi hira da wani ɗan fim a BBC, ya ce baya fata ya mutu a wannan sana'a. Kaji ko? Kaji sunansa wane ne? Somebody Adam A Zango. Kun ji, ya ce baya fata ya mutu da wannan sana'a.
Babban burina a rayuwa bai wuce a waye gari a ce na daina wannan sana'a kuma cikin mutunci na ba, saboda ba na so in mutum bar wa 'ya'yana abin faɗa. Shine burina. Ubangiji Allah ya sa in gama wannan harkar lafiya. Idan dama kuma ta samu, duk yadda mutane suke kallo na a matsayin star, a matsayin wani mutum a cikin masana'antar mai ƙarfi, duk da lokacin da dama ta samu da zan iya haƙura da harkar in ci gaba da wata sana'ata da zan rufa min asiri, in gagara abin da nake iya yi, to zan ɓace, zan yi resign. Wannan magana ce ta gaske da nake faɗa wa kowa ya sani. Zan yi resign saboda ni da na shigo harkar, maganar gaskiya, sana'a na zo yi, ban yi tsammanin zan zama haka ba. So da na zama hakan, na riga na zama, kuma haka Allah ya kaddara mu. Amma da Allah zai kawo wani abin, wani business din da na san cewa zan iya rufa min asiri fiye da yadda nake samun rufin asiri, to zan ce muku ma'asalam.
To idan sana'an ta dace da shari'a kuma na mai addini ne, me yasa ya ce kar ya mutu, baya fata mutu a wannan sana'a, kuma bai so 'ya'yansu su zama 'yan fim? Me yasa? Me yasa? Oh, wato abinda muka faɗa gaskiya ne, saboda fasikanci da fajirci da rashin kunya da tsageranci kuka fito kuke zagi na ko? To da mu tsaya gaban Allah. Wallahi duk wanda ya zage ni akan wannan matsala ban yafe masa ba, sai in ya nemi tuba. Wallahi ban yafe masa ba, don gaskiya muka faɗa. Alhaqqu ma shahidat bihil a'da'u. Abin da ya fi zama gaskiya shine hatta makiya ma masu abun ma suka tabbatar. Wannan faɗan fim ɗin ne da bakinsa yake cewa baya fata ya mutu a wannan sana'a, kuma bai son ƴaƴansu su gaje shi, kuma babba ne a fim ɗin naku. To shine ku zo kuke zagi na?
A ci gaba da dambarwar da ke faruwa tsakanin 'ya'yan masana'antar Kannywood da malamin addinin Musuluncin nan da ke garin Bauchi, wato Sheikh Abdulaziz Idris Dutsen Tanshi. Tun bayan kalaman da ya jefi 'yan fim ɗin da shi na kiransu da marasa addini, ake ta samun jefi jefin wasu daga cikin 'ya'yan masana'antar suna yi masa martani ta sigogi daban-daban. Domin bayan Al'amin Ciroma da Musbahu M Ahmad da Ibrahim Sinana da Sadiq Sani Sadiq da wasunsu, daga ƙarshe dai shi ma fitaccen jarumi kuma mawaƙi a Kannywood, wato Adam A. Zango, ya fito ya yi nashi martanin shi ma ga Sheikh Idris Abdulaziz ɗin. Sai dai ba kamar yadda sauran 'yan fim suka ɗauki zafi yayin martanin nasu ba. A nashi ɓangaren, Adamu Zangon ya raba kafa ne a inda ya haɗe jaki da takin duka ya dake su, domin kamar yadda Zangon ya nuna, idan ɓera fa da sata, to la shakka daddawar ma fa da nata warin, saboda halaye da ɗabi'u da ayyukan da 'yan fim ɗin ke siffantuwa da shi a zahiri, da shi mutane ke gina 'ya'yan masana'antar hukunci, wadda kuma babu wadda ya isa ya hana su. Tunda babu yadda za a yi kana son duniya ta yi maka kallon na kirki, amma kuma ka dinga aikata abubuwan da kai kanka ka san sauka daga layi ne, kuma idanun duniya na gani, sannan kuma kana bayyanar da shi. Don haka a cewar ɗan Zangon, muddin ɗan fim baya son fuskantar ƙalubalen shiga sahun waɗanda malamai za su caccaka da wofintarwa akan mumbari, to ya zamar maka dole ka siffanti da kyawawan halaye na gari a matsayinka na mai sananniyar fuska kuma wakili a cikin al'umma. Ga dai cikakken bidiyon martanin Adamu Zango ga Sheikh Idris ɗin da kuma abokan aikinsa 'yan fim.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwana yan fim da kuma masoyan mu abota kallon fina-finan mu da kuma sauraron waƙoƙin mu. Abubuwa sun cakuɗe game da wannan huɗuba da wannan malamin yayi, malam, oh God. Wannan malamin da ya huduban da yayi ya harzuka 'yan fim sosai, ranmu ya ɓaci. To amma magana ta gaskiya shine, Bahaushe ya ce idan bera da sata, to daddawa ma tana da wari. Idan za mu gyara, kawai mu gyara. Maganan gaskiya kenan. Ni da kai da ke da ku mun san inda yake da buli, ko in ce huji a cikin masana'antarmu, mun san inda yake a ɗinke. Ba yau aka fara yi mana wannan huduban a jihar Kano ba. An yi mana huɗuba da yawa, an yi addu'o'i a kanmu, an yi alƙunuti, kuma duk wannan abin da ake yi fa yi ake wai don mu gyara. Amma ina, kowa yana can yana sabgarsa. Idan kaga yan fim sun haɗa cincirindo a wuri, to za a ba mu kuɗi ne ko kuma biki ne na ɗan uwanmu ɗan fim, za mu zo mu caccashe a taka rawa.
Ko kuma mutuwa aka yi. Shi kanshi mutuwan, idan ba babban jarumi ba ne ko babban producer ko director ya rasu, ba za ka ga cincirindon 'yan fim ba, sai dai makusantarsa. Ka sani, na sani, kin sani. Aikinmu kullum shine mu je studio mu ɗauki hotuna waɗanda suka dace da waɗanda ba su dace ba, a zo a yi ta liƙawa a social media. Wannan yana birthday, wannan tana birthday, duka a nan ake ganin mu. Ba za ka ji an cewa ana maulidi ga ɗan fim ba, ana yin musabaka ko wa'azin ƙasa ko wani abu da ya shafi addini ko al'ada, ba za ka gani ba. Amma maganan gaskiya shine manyanmu suna iyakacin ƙoƙarin su wajen ganin sun toshe wata baraka da take tunkaro mu. Idan suka kira meeting domin a zauna a tattauna kan wani abu da zai iya jawo mana tashin hankali ko kuma jawo mana matsala cikin al'umma, wallahi ba za ka ga ɗan fim ba. A sai dai su da su, su ya su, su zauna su yi meeting da wasu kalilan wanda suka amsa kiran. Amma ba za ka ga, musamman matanmu, ba za ka taɓa ganin su a gurin da aka ce taron 'yan fim ba ne yau za a yi a guri kaza domin a ja hankalinsu akan wani abu da mutanen gari ko in ce masu kallon mu suke ganin ba daidai ba ne a gyara. Ba za ka gan su ba, ko in ce ba za ka gan mu ba. Amma dai kowa a cikin 'yan fim, mutane da yawa suna da iyali, mata da 'ya'ya, manyan babban gida ma in ce malamai, wasu ma iyayensu malamai ne sosai, wasu kuma masu sarauta ne ma da shauransu. To idan muna tunanin cewa an san fuskar mu a duniya, duk abin da muka yi za a kalla, to mummunan abin da muke aikatawa ma za a kalle shi a duniya, ko kana so ko baka so. Me mafita? Mu gyara, mu gyara kawai shine. Kuma zance kamar yadda na ji a wato hudubar malam ya yi magana akan me yasa ba ma auren 'yan uwanmu 'yan fim, ko kuma me yasa ba ma saka 'ya'yanmu a cikin fim, ko kuma me yasa ba za mu fatan su zama 'yan fim ba. To ni da addu'a ta a kullum na yi a baya, zan kuma ƙara yi yanzu. Da hanyar da zan bi wajen ganin ƙoƙarin cewa duk wanda take kamfani na ko yake kamfani na, na ƙoƙari sai na bashi daidai wa daidan tarbiyyar da zan iya yi. Saboda abin shine, ina so jama'a ku fahimci cewa fa idan mace ta fito daga gidan iyayenta ta shigo wannan masana'antar, to duk fa abin da ta koyo a gidan iyayenta shi za ta zo cikin masana'antar ta yi. Kar ku ɗauka cewa a'a, da in ta shigo a cikin masana'antar take ɗaukan wannan, a'a. Magana ta gaskiya kenan. Idan har iyayenta ba su iya ladabtar da ita, su zaunar da ita a gida ba, su hana ta shiga fim ɗin, duk yadda ta kasance tana son yin fim ɗin, in ba su iya ba, to waye yake tunanin a cikin masana'antar Kannywood wai zai ba ta tarbiyya? Sai dai ka yi iyayenka domin a gurinka take, kai ka kare mutuncinka. In ta yi abin da bai dace ba, ka tsayar mata. In ya kai na kora ne ma, ka ce ba zan iya ba. Dan ni na sha yin haka. Da na koma a cikin masana'antar fim na shiga matsaloli irin waɗannan, na ga abin ba zai gyaru ba, sai na koma ni gyara gidana kawai. Duk wanda ke ƙarƙashi na a masana'antar nan ya san cewa ina ƙoƙarin ɗora yara akan abin da ya dace. Sauran kuskuren kuma da muke, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya yafe mana. Amma ni ina bakin ƙoƙarina saboda na ga cewa babu ba shirya ranar da za a yi a ɗauki mataki akan waɗanda suke jawo mana matsala a cikin al'umma ba. Wannan al'umma fa da suke complain, jama'a 'yan fim, ina so ku sani cewa fa su ne masu kallon namu. Ba ka da wani gata a matsayinka na ɗan fim idan babu masoyan nan. Kuma ko da a ce mutum 10 ne a cikin masoyanka guda 100 suka fito suka ce kaza, suka faɗi, suka yi zagi ko kuma suka yi faɗi wani aibu, to kowa yana fitar da abin da ke zuciyarsa ne ta hanyar da yake ganin ta haka shi zai iya faɗa a gyara ko kuma a ci. Wani sai ya yi zagi za a saurare shi, wani kuma nasiha zai yi, wani kuma addu'a zai yi kawai a gefe. Ya kamata mu riƙa considering ɗin 'yan kallon mu, muna ƙoƙarin yi musu abin da suke so, ba wai abin da mu kawai muke so ba. Ni dai na san na aure 'yar fim, duk da ba ma tare. 'Ya'yana ba wanda ba na tsammani a cikin 'ya'yana akwai wanda bai taɓa yin fim ba. Na saka su a cikin fim. Kuma duk wanda yake so, ko gobe ne zan bar shi fim. Addu'a ta kullun shine, addu'a ta kullun shine, idan wannan sana'ar da nake ciki ba alkhairi ba ne, Ubangiji Allah ya gaggauta fitar da ni a cikinta. Kuma na tabbatar da wanda yake bi na sosai ya san na yi irin waɗannan addu'ar kusan shekara 10 ko 7 da ya wuce.
Amma kuma Allah sai ci gaba da ɗaukaka ni, ya ci gaba da buɗa min hanyoyi, na ci gaba da abin da nake a cikin masana'antar. Sakan sai ya nuna min cewa Allah ya fi ni sani, shi yasa bai kawo dalilin da zan fita daga cikin masana'antar ba, tunda Allah shi maji roƙon bayi ne. Na tabbatar da cewa in na yi addu'a, in bata amsa yau ba, gobe, jibi, gata, shekara 1, shekara 2, Allah zai iya amsa min a lokacin da yake ganin shine daidai. To har yanzu akan bakana nake, in dai sana'ar fim ba sana'a ce wadda take alkhairi a gare ni ba, Ubangiji Allah ya fitar da ni cikin gaggawa. Saboda abubuwan da muke yan fim a cikinmu, wallahi miwa kanmu fada. Yanzu an kai lokacin da ɗan fim da ɗan fim za su haɗu a gurin taron siyasa su yi faɗa, a yi yanke-yanke da sare-sare. Abokina abokinka, ƙanina ƙaninka, 'yar kamfani na 'yar kamfaninka. Har ana iya ɗebo mutane a waje waɗanda ba 'yan fim ba da za su iya shigo su taya mu faɗa. Wai da ni da group ɗin wani za mu zo mu faɗa, mu kace-kace, mu zage-zage. Bayan an gama zage-zage on social media, wannan ya gama tona wancan asiri, wannan ma ya tona wancan asiri, ai kaza da kaza da kaza. Al'umma duk suna ji, suna kwashewa, sun ga ɗaya, sun ga biyu, sun ga 100. Wai kuma mu 'yan fim mai tunanin cewa wai a'a, wannan abun ba laifi ba ne. Ya za ki fito ki ce wane kaza kaza ne, wane ɗan iska ne, wane ya yi min kaza, kai ma ka fito ka ce kaza da kaza, kuma wai ka ce wai a yabe ka, kuma a ce wai kai mutumin kirki. Babu girmama na gaba, babu, inda harkar fim ne. Iyaka ni da nake zaune a nan, na san waɗanda suke girmama ni. Daga cikin waɗanda ni na kawo su cikin harkar ma, na ba su gudunmawa suka zama wani abu, na san masu girmama, na san masu zagi na, na san masu faɗar aibuna. Harkar ta cakuɗe duk irin, babu dalilin da za a ce wallahi Allah wai ba za a riƙa yin huɗu ba irin waɗannan akan ba, kuma mu ce wai me in an ce sauƙi kayanka sai zama sauƙi mu raba. Kawai laifinmu, ko kuma in ce laifin 'yan kallonmu, shine ɗora wani akan laifin wani. Idan wancan ya aikata laifi, sai a yi mana jam'u. Kwanaki Script ya kira ni wani fili na a duniya akan zan je in rina kaina ya canza kala. Na je na rina kaina, na canza kala, kuma na zo na yi acting ɗina na gama. Amma babu irin zagin da ba a yi min ba a dalilin wannan rina gashin da na yi. So irin wannan fahimtar da ke tsakaninmu da wasu daga cikin 'yan kallonmu ba daidai ba ne. Saboda yadda ka ga mutum a zahiri, in ka gan shi ido da ido, da yadda yake yin a wajen sana'arsa suna da bambanci. Amma hakan ba zai sa ka iya fita daga irin waɗannan tunani na wasu daga cikin masu kallonmu. A zagi iyayena, aka zage ni, aka zagi 'ya'yana, da aka duk wani abu da kake tunani an zage ni, na gani kuma na ji. Amma ba zan taɓa baka amsa ba, ko gobe ka ƙara yi, ba wanda zan ba amsa. Saboda ban isa in kare ba. In na kare na yau ma, gobe za ku bullo da wani. In na fito na sake karewa, za ku sake fito da wani. To Adamun da ne yake wannan. Yanzu girma yake zuwa yake kama mutum, ya kamata kowane step a rayuwa, shekaru, akwai abin da za ka iya yi. Idan ka bar shekarun kuma, dole wani abin za ka koma yi. Haka na ɗauki rayuwa. Amma a yadda malamai suke yin huɗuba a kanmu, mu muka jawo kanmu, mu muka jawo kanmu, ba wani ba ne ya ja mana, mu muka jawo kanmu. Kuma duk yaran da ke cikinmu, maza da mata, wanda muke ɗaukowa muke kawowa, ko kuma suke zuwa su roƙe mu mu saka su a cikin wannan harkar, babu dole. Saboda ni na kawo mata a cikin wannan harkar, da waɗanda iyayensu suka kawo su da waɗanda suka kawo kansu. An waye gari lokacin da suka yi suna, suka sami ƙofa da za su iya yin komai da kansu ba tare da taimakona ba, ni ne na farko da na fara zama mutumin banza, ɗan iska wanda bai isa ba a gurinsu. So dole ne sai mun yi. Ni yanzu na haƙura da ɗaukar sabuwar jaruma, wai in ce zan kawo ta, tunda ba zan iya bata tarbiyya ba. To the best thing shine in daina, in zauna lafiya, kada wata rana mutunci na ya zube a dalilin wata wanda take karkashi na. Saboda duk abin da za ta je ta faɗa a kaina, ko ƙarya ne, yadda za a yi. To in kare mutunci na in daina shine daidai. Na haka ina roƙonku masu kallon mu da malamanmu da manyanmu, A riƙa shiga cikinmu ana ba mu shawarwarin da ya dace domin mu riƙa yin abin da ya dace. Akan shiri na mai suna Ahalul Kitabi, aƙalla mutane kusan biyar in ba su baka ba sun karɓa addinin Musulunci. To yanzu sai a ce wannan addinin Musulunci da suka karɓa saboda sun kalli fim ɗina, shi ma ba a buƙatar musuluncinsu? Kaga ba zai yiwu ba. Allah ya daidaita tsakaninmu da malamanmu da manyanmu duka. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu da kuma wannan.